Yau Alhamis 9 ga watan Yulin shekarar 2026, inda za mu leƙa kasuwar Tudu a Bajoga da kuma Makarfi da kuma Wukari a jihar Taraba, inda a wannan mako ma aka samu saukar kayayyakin abinci a kasuwanni mabambanta. Ga yadda farashin yau ya kasance a kasuwar Bajoga, inda a yau ake sayar da buhun masara bako ₦30,000 zuwa ₦33,000. An saida a Makarfin jihar Kaduna masarar ₦30,000 zuwa ₦32,000. A Gindin Ɗorowa a Wukarin Taraba a kasuwar Tudu a can kuwa masarar an saida ₦20,000 zuwa ₦30,000. Yau gero a kasuwar Bajoga ₦33,000. A kasuwar Gindin Ɗorowa a Wukarin jihar Taraba geron ₦33,000 zuwa ₦35,000. Dawa 'yar lodi wacce ake cewa Roshoɓa kuwa yau a kasuwar Bajoga buhun bako ₦22,000. Dawa fara yau ₦27,000 zuwa ₦28,000 a Bajoga. A Makarfin jihar Kaduna dawar ta fara da ₦32,000 zuwa ₦35,000. A kasuwar Tudu a Gindin Ɗorowa a Wukarin jihar Taraba dawar ₦20,000 zuwa ₦30,000. Farin wake a kasuwar Bajoga a yau ₦80,000. A kasuwar Makarfi an saida farin waken ₦100,000 zuwa ₦110,000. To amma a kasuwar Gindin Ɗorowa a Wukarin jihar Taraba farin waken an saida ₦70,000 zuwa ₦85,000. Waken suya a kasuwar Makarfin jihar Kaduna an saida ₦65,000 zuwa ₦75,000. A kasuwar Gindin Ɗorowa a Wukarin jihar Taraba an saida ₦60,000 zuwa ₦64,000. Gangala ko kuwa gujiya a kasuwar Gindin Ɗorowa a Wukarin jihar Taraba ₦70,000 zuwa ₦77,000. Alkama a kasuwar Makarfin jihar Kaduna an saida ₦60,000 zuwa ₦70,000. Baffa Haruna Bajoga, FVM Hausa International. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin farashin kayayyakin amfanin gona da kuma farashin takin zamani a sassa daban-daban na ƙasar nan, ko kuma mu ce na arewacin Najeriya. Mun gode masu bibiyar mu.